Duk abin da za a maka a cutar da kai a duniyan nan ba zai kai abin da aka yi wa manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Kuma duk matsayinka da za ka yi a ce ba a maka daidai ba, baka kai annabawa, baka ka annabawa. Laqad kudzibat rusulun min qablika fasabaru. Duk annabawa a bayan su an yi musu, su ma sai suka yi haƙuri. Kai ma ka yi haƙuri. Kuma in ka zo yin haƙuri, fasfahi safhal jamil, ka yi haƙuri irin wanda to na yi haƙuri, kuma haƙuri ya zama dole, in ban yi haƙuri ban yi ya da kai. Wannan ba asaful jamil ba ne. Idan ka yi haƙuri, ka yi haƙuri ta yadda ba za ka yi haƙuri na yi haƙuri kuma ka dake, a ka yi haƙuri kuma ka yi murmushi, shikenan, kuma a ci gaba da harka da shi tunda ka yafe masa. Shine asaful jamil. Mu riƙa ganewa Allah Maɗaukakin sarki ya ce idan wani ya maka ba daidai ba ka yi haƙuri, sai ce kai baka so Allah ya haƙuri da kai ne? Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Ko an ce ku yi haƙuri ku yi rangwame, kai baka so Allah ya maka rangwame ne? Inda ba don rangwamen Allah ba da akwai wanda zai zauna a wannan duniyar. Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Da ba don rangwamen Allah ba da duk duniya ba kowa. To kuma ratar da take tsakaninka da wanda ya maka ba daidai ba saboda ka fi ƙarfinsa ya kai ratar da ke tsakanin Ubangiji da kai, amma iya haƙuri da kai ballantana kai, me yasa ba za ka yi haƙuri da shi ba? Za ka mu rinƙa yin rangwame, kuma in za ka yi, ka yi mai kyau. In ka ce kaya bai zama da gaske ne don Allah, banda bita da kulli.